Jama'a masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Shirin fassarar mafarki ne da ke zuwa muku daga nan wato tashar Attabir TV. Yana muke kasancewa tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, malamin da shine ke yin fassara a cikin wannan shirin na mafarkan da kuka turo mana sakonnin su. Malam, barka da kasancewa da kai a cikin shirin.
Barka kare.
To madalla. Malam, bari mu fara da wannan tambayar da ke cewa assalamu alaikum malam, suna na Abdullahi daga wato jihar Kano. Tambaya ta nan ita ce, wani lokaci ya kamata idan mutum ya yi mafarki ya nemi a fassara mishi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Kamar wadda su malamai na usulu ta'birin ru'ya suka ambata, akwai ƙa'idodi waɗanda ake buƙata mai tambayar fassarar mafalki ya cika. Akwai kuma ƙa'idodi waɗanda ake buƙatar malamin da yake fassarar mafalki shi ma kan shi ya cika su. To a nan yana magana ne kan wasu ƙa'idodi da aka so wanda yake yin tambayar fassarar mafalki ya cika su. Amma dai ga lokacin da ake so mutum ya yi tambaya, malaman fassarar mafalki sun ce mustahabbi ne, an so ka yi tambayar fassarar mafalkinka wato lokacin bayan sallar subahin, domin sun ka ce wannan lokaci ƙwaƙwalwarka tana riƙe da duk abin da ka yi mafalki cikin kwana bai tahi ba, ba ka mance shi ba kuma ba ka yi magana da wani ba. Amma wannan yana nuna mustahabbi ne kawai, ba dole ba ne. Kowane lokaci idan ka yi tambayar mafalkinka a daidai ne. Shi ne ɗaya daga cikin malamai na usulu ta'birin ru'ya yake cewa wa qila fit ta'biri laysa yandabu istadala'u shamsu wala istaghrabu. Wato su malaman ta'birin ru'ya sun ce ba a so ka yi tambayan mafalki ba lokacin da rana ta hudo, sannan kuma ba a so ka yi tambayan mafalki ba lokacin da rana ta tafi zuwa faɗuwa. Amma wannan bisa ga istihbabi, ma'ana wato bisa ga an so ne, mustahabbi ne ka tambaya bayan sallar subahin, domin wannan ita ce al'ada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabban shi idan sun yi mafalki, zai juyo bayan an ƙara sallar subahin sai ya ce musu hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu, shin cikin ku akwai wanda ya yi mafalki daren jiya ya faɗi mafalkin domin a fassara mishi? To sai malamai suka ce mustahabbi ne ka tambaya daidai wannan lokacin. Amma kuma in ka tambaya lokacin da ba lokacin subahin ba, wannan kuma bai zama illa, kuma bai shiga cikin tasirin mafalkinka.
Na'am. Wannan tambayar na cewa salam, sunana Jabir daga jihar Lagos, ni direba ne, ina tuƙi a wani kamfani. Na yi mafarkin ina kiran sallah amma ba yadda yake ba. Da Allah malam, ina neman fatawa akan wannan mafarkin.
Wato kawai yana nufin yana kiran sallah ba daidai ba. Ga da yake sai ya faɗe shi ba daidai ba dai, shine an ma'ana tambayar da yake yi ko? Ai to shi idan mutum ya mafalki yana kiran sallah, na farko za a lura da wani na ya salaha ta take, ma'ana ya kamun kanshi yake, ya yanayin ɗabi'u da halayyarsa take. Sannan na biyu sai a dibi nassin kiran sallah, shin ya yi shi daidai ko bai yi shi daidai ba. To idan aka koma ga wannan, in an ka ga mutum ne yana da kamun kai ko mutum ne wanda yake kan hanya ta addini, yana harkokin karatu ko kuma yana cikin harkar kiran sallah, to an san fassarar da za a bashi. In kuma mutum ne wanda ya zamanto ba cikin harkar kiran sallah yake ba, ba wani abu yake yi ba, kilan dai harkoki ne na duniya ne yake yi kawai, to sai a lura da yayi kiran sallah. Kamar shi wanga da ya ce ya yi kiran sallah ba daidai ba, mafalkin shi yana nuna cewa kawai wani laihi ne zai aikatawa wanda shari'a ta hana.
Tubarallah, Allah ya samu dace. Wannan ke cewa salam malam, suna na Hafsa daga Ilesha. Malam, na yi mafarkin shehun garinmu da ya rasu tun shekarun baya. Ya bani farin goro ciki da leda. Da Allah malam, me fassarar wannan mafarkin? Nagode.
To shi mamaci wani lokaci ana kula da shi idan ya yi abu, wani lokaci kuma ba a kula da shi, za a yi amfani da shahidi kawai. Domin a cewa da ta yi wani shehin garinsu ne ya rasu, amma kuma ta yi mafalkin ya ɗauko goro ya ba ta cike da leda farare.
To kawai za a yi amfani da shi goron, ba wai shi mamacin ba ko kuma halayyar mamacin. Abin da mafalkin ka nunawa dai wani abu ne na bushara za ta samu attahi gare ta, shine an ka nuna mata ta hanyar shi wannan bawan Allah.
Wannan saƙon na cewa salam, suna na Kasim daga jihar wato Kebbi. Ina da aure, ina aikin gwamnati, na yi mafarkin wato ina karatun Suratul Hud alaihi salam. Menene fassarar wannan mafarkin?
To ita Suratu Hudu, malaman ta'abir ru'ya mahi yawa sun karkata ga cewa idan mutum ya mafalki yana karanta ta, musamman wanda yake cikin harkoki na duniya, to yana nuna tahiya ce zai zuwa wani wuri mai ɗan nisa haka.
To madalla, wannan ke cewa salam mai gabatarwa, suna na Hafsa Umar daga jihar Kaduna. Na yi mafarkin mijina ya ƙara tsawo fiye da yadda yake a zahiri. Kuma mijin nata ta ce ma'aikacin gwamnati ne, don Allah tana neman a fassara mata wannan mafarkin.
To wannan mafalkin kan mai kyau ne zuwa ga mijinta, don ya nuna cewa in Allah ya yarda mijinta za a ƙara ɗaga daraja ta, zai samu wani muƙami babba fiye da wanda yake da shi a yanzu, ko kuma in bai da muƙamin yanzu, mafalkin ya nuna cewa zai samu.
Wannan kuwa ke cewa salam, wato a Allah ya ƙara malam lafiya, suna na Ahmad, wato ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne kuma yana da aure, ya yi mafarkin yana karatun Suratul Juma'a. Ko wannan mafarkin yana da fassara?
To kamar wadda karatunmu ya gabata cewa cikin usulu ta'bir ru'ya mun ce ana amfani da Ƙur'ani wajen fassara mafalki. To kuma surorin Alƙur'ani su ma kansu suna da ƙa'idodi. Wasu ana amfani da abin da surar ta ƙumsa kawai, ma'ana sunan sura. Wani lokaci kuma a yi amfani da wata aya cikin wannan surar. Wani lokaci kuma a yi amfani da jimla na ayoyin da wannan surar take ɗauke da shi. To ita wannan Suratul Juma'a, ga wanda ya mafalkinta inda yana cikin hali na matsi ko kuma al'amura ne duka sun taɓarɓare, gyaruwa taɓarɓarewa al'amura ne, domin nan za a yi amfani da sunan da surar take ba da abin da ta ƙumsa ba, wato Aljumu'a. Ita kalmar Aljumu'a ga luga ta Larabci tana nuhin tattara wani abu ko kuma haɗuwar wani abu ya zama guda. Don haka ya nuna cewa idan yana da wata matsala wadda yake al'amuran shi sun taɓarɓare, to za su gyaru ne Allah ya so.
Na'am. Wannan ke cewa salam, suna na Yahaya daga Dutsen Ma ta jihar Katsina State. Ina aikin gwamnati kuma ina da aure a halin yanzu. Ya ce ba shi da lafiya yau shekara ɗaya. Ya yi mafarkin yana sanye da tufafi kalar ɗorawa, sai wani malami a unguwarsu ya zo ya tuɓe mishi tufafin ya mayar da shi tsirara, sai ya farka daga mafarkin da ya kai. Ya ce da Allah yana so a fassara masa wannan mafarkin.
Tufafi kalar ɗorawa ya yi mafalki yana saye da su kuma bai da lahiya shekara ɗaya.
Kuma bai da lafiya shekara ɗaya.
To malaman fassara mafalki suna amfani da kaloli wajen ba da ma'ana ta mafalki idan aka yi shi. Misali, a ga an sa tufafi baƙaƙe, ko a ga an sa tufafi farare, ko a ga an sa tufafi kore, ko a ga an sa tufafi waɗanda suke ɗorawa ne. Misali, an ka ga tufafi na kore, sai a lura da wannan wanda ya yi wannan mafalkin ya yake, ko kuma wanda an kai ma mafalkin ya yake. In yana da rai sai a ce samun jin daɗin rayuwa ne gare shi. Idan kuma ya rasu sai a nuna cewa samun aljanna ne, domin waɗannan yanayin tufafin ya aljanna ne. Shi kuma idan mutum ya mafalkin gashi ya sa tuwahi ɗorawa, to idan lahiya lau yake sai a ce rashin lahiya za ta same shi. Idan kuma yana da rashin lahiya ya mafalkin tufafi ɗorawa kuma ya tuɓe su, to ya nuna cewa wannan rashin lahiya Allah zai yi mai sauƙinta, zai ji dama in Allah ya yarda.
Na'am. To kada ku sha'afa, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke zuwa muku ta kafar talabijin wato ta YouTube mai suna Attabir TV. Da fatar kuna biyu kuma za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun saƙonnin wato shirarruwan namu a duk lokacin da muka ɗora. Wannan saƙon na cewa salam, sunana Aminu Hussaini, ɗan kasuwa ne, na yi mafarkin an kawo alfadari a bakin gidana an ɗaure wato, amma kuma bai san ko na waye ba shi wannan alfadarin da aka ɗaure bakin ƙofar gidan shi. Yana nema a fassara mishi mafarkin.
To kawai shi ya damu da ganin an ɗarme mai alfadari, ba shi ya ɗarme shi ba. To shi mafalki ko da yaushe yana ƙoƙarin ya lurar da mutum ne wani abu wanda a hake, ma'ana abin da bai zo ba.
Domin wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ya rage na annabta illal mubashirat, kawai sai bisharori. Sai sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mene ne an mubashirat? Sai ya ce to mafalki mai kyau, ma'ana ka yi mafalkin samun wani alheri ko kamancin wannan. To wannan mafalkin nashi yana nuna cewa lalle shi wanda an kaɗar mai alfadari bakin garkashi ya nuna cewa in Allah ya yarda zai yi wata tahiya kuma zai samu alheri ga tahiyat.
To madalla, Allah ya samu dace. Wannan ke cewa salam malam, sunana Musa daga Niger State, na yi mafarkin wato Sahabi Abubakar, don Allah yana nema a fassara mishi wannan mafarkin.
To shi mafalkin sahabbai yana zusa ga huska uku ga su malamai na fassarar mafalki. Fuska ta farko, ka ga wani a ce ma sahabi ne amma baka san sunan shi ba bisa ga haƙiƙa. Fuska ta biyu, ka ga wani sahabi a ce ma wane ne wannan sahabin. Fuska ta uku kuma, ka ga jumlar sahabbai ga su taron su a ce ma waɗanga sahabbai ne. To kowane yana da matsayin shi a wajen malaman fassarar mafalki, domin shi mafalkin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, abin da malamai na fassarar mafalki sun ka ƙarfafa shi ne duk wanda ya mafalkin shi, musamman wanda bai riƙe da wani kujera ta mulki ko wani abu, ya nuna cewa lalle wannan mutum zai yi riko da sunna, zai kasance mai biyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah, wannan ke cewa salam, tana yi wa malam fata alkhairi, sunanta Zainab daga wato ta ce tana da aure, ta yi mafarkin tana cin apple. Wannan mafarkin yana da fassara?
Eh to mafalki yana da fassara, sai dai akwai bayanan da ta rage waɗanda ba ta yi muna ba. Mun so mu ji cewa tana kasuwanci ko kuma mijinta yana kasuwanci ko kuma wani aiki yake yi mijinta. Don haka idan tana tare da mu sai ta sake rubuto muna tambaya da cikakken bayani cewa ni ina aikin gwamnati ko mijina yana yi, ko mijina bai aikin gwamnati ni ma ban yin aiki, sai ta samu fassara ta Allah yadda.
To madalla, da fatan kina tare da mu, idan kuma kin ji kai tsaye zaki iya turo wannan tambayar taki tare da cikakken bayani. Dama dai a cikin ƙa'idojin fassarar mafarki tun baya a nan yi magana akan cewa ana buƙatar mutum ya bayyana sunan shi da kuma sunan garin da yake da aikin da yake yi, da fatar kuma ana bi. Wannan ke cewa salam, ina yi wa malam barka da zuwa, ni ma'aikacin gwamnati ne kuma ina da yara maza da mata, na yi mafarkin wato kaina ya cire ba tare da an sara min wani abu ba. Kawai na ga kan ya cire. Ina so a malam ya yi mini bayani akan wannan mafarkin.
To kamar wada su malaman fassarar mafalki suka sanya ƙa'idodi, sun ce ba dole na ka yi mafalki ya zama mafalkinka ne ba. Kana iya yin mafalki amma fassarar shi ba gare ka take ba, ga wani take. Da Allah shi wannan da ka yi ma wannan mafalkin kuna da alaƙa ko ba ku da alaƙa. Don wannan mafalkin nashi yana nuna akwai wani wanda a riƙe da wata kujera ta gwamnati, za a amshi wannan kujerar, wani babban mutum ne zai rasa kujerar shi. Don haka shi ba mafalkin shi ba ne. Mafalkin wani ne na daban wanda wani ma yana iya yi ma wani mafalki ko da suna kun ka haɗa da shi ko zaman shiyya guda ko kuma zama na 'yan uwantaka.
Na'am. Wannan na cewa salam, sunana Kamilu daga jihar Zamfara, ina da aure, ina aikin gwamnati, na yi mafarkin wato limamin garinmu haƙuran shi sun yi tsawo sosai har sun fito waje. Wannan mafarkin ya firgita ni malam. To ka ji shi wannan mafarkin da ya yi.
To wanga mafalki dai ya bar hirgita ka, na ɗaya dai ba mafalkin ka ba ne. Shi wannan limamin da kai ma mafalkin haƙora ne sun yi tsawo sosai nashi ne, kuma mafalkin mai kyau ne gare shi domin ka ce limami ne. Shi kuma mu duk wanda a salihin mutum na kirki idan mafalkin haƙoran shi sun yi tsawo ya nuna cewa mutum zai yi shekaru masu yawa kuma cikin aikata aikin alheri. Wanda wannan mafalkin ba shi da kyau gare shi kawai shine fasikin mutum. Idan mafalkin haƙoran shi sun yi tsawo to ya nuna cewa musiba ce za ta same shi.
To madalla, Allah ya sa mu dace gabaki ɗaya. Kuma a daidai wannan lokaci ne za mu yi sallama da ku ta cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar talabijin ta YouTube channel mai suna At-Ta'abir TV. Kada dai ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun saƙonnin shirarwar mu a duk lokacin da muka ɗora. Haka kuma muna godiya ƙwarai da gaske da malamin da muka kasance da shi a cikin shirin, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Muna godiya ƙwarai da gaske malam.
Ni ma ina godiya.